Ce ga tambayan yadda ya tsara shi, in ji wannan ruwayan, ya ce rannan Annabi Musa yana magana da Allah, sai ya ce ma Allah, "Allah, wa ka fi so a duniya, ko kuma wani irin mutane ne ka fi so a duniya?" Sai ya ce irin wanda nake so a duniya, ko mace ko namiji, kun gane ko, in dai balagegge ne, wanda na fi son shi a duniya wajen ibada shine wanda yake ambatona, yake astaghfirullah, astaghfirullah, Allah mi tubi sudanam asiri, Allah na tuba, ka lulluɓe mini aiki na, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, babu kowa abun bauta, babu gumaka, babu wuta, babu aljannu, babu mala'iku, babu ainihin wato ƙarfe wanda aka sassaƙa, ko gold, ko tagulla, ko zinari, ko ice. Allah kai ne, tsarki ya tabbata gare ka, kai ne abokin bauta. Shine subhanallah, subhanallah, wato Allah kai ne abun bauta, subhanallah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Duk halin da yake ciki, bai da kuɗi, takalmin shi ya tsinke, kayan shi akwai faci, kayan shi ya koɗe, kila kayanta mijinta yana mata ɗinki, daga kafin ya mata ɗinki sai shekara 3 yake mata ɗinki, amma duk da haka bata tona ma mijinta asiri ba, babu wanda ya sani, makwabta ba su sani ba, anguwa ba su sani ba, dangi iya ma'ana wanda suke shaƙiƙai ba su sani ba, belle dangi wanda suke la'abbai ba su sani ba, belle ainihin mutanen gari ba su sani ba. A cikin rufin asiri ta sha garin kwaki da gyada a cikin gidan mai gidanta, ba wanda ya sani, bakinta alaikum, tana nan ba ruwanta, kuma tana sallah, tana istighfari, kuma bai hana ta mishi biyayya ba. Akwai matan da in mijinsu bai da kuɗi ba sa mishi biyayya. Matsiyatan mata kenan. Na san babu a nan garin mu, a Najeriya ma bamu da shi. Ko akwai a Najeriya? Babu a Najeriya. Ko akwai? A'a, mu yi muhawara, za mu yi gasa, amma ku bari ba yau ba. Ni na san babu irin waɗannan mata a Najeriya.